A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu, musamman waɗanda suke kallon shahararren fim ɗinmu mai suna Izzar So. Kamar kullum, yau ma mun dawo domin ba da amsoshin tambayoyi da ake mana a cikin wannan fili namu na tattaunawa da Umar Hashim kamar yadda aka saba. Za mu karanto muku a tambaya ta farko kafin mu ba da amsa. Ku jira mu.
Assalamu alaikum. Allah ka ƙara bai mara kunya kamar yadda jama'a da dama suke karɓar wannan magani na HIV da na sikila suke warkewa. Daga yanzu zuwa kowane lokaci, ya Allah ka bai duk wanda ya karɓe shi sa'a in ya sha ya masa amfani. Ana yin haye na mulki da kuɗi, amma banda inkiya irin tawa, wato suna Gambo. Allah ya saka wa kakanmu Sarkin Aska Abdallah da alkhairi, domin sallarsa ne ta sa na gaji wannan magani na HIV. Sarkin Aska Abdallah yana a garin Katsina a halin yanzu, Ƙanƙarar Local Government. Maganin cutar HIV shi ne yake sai da kansa, har ma kyawunsa ne yakan sa kai karo da shi a media ina yaɗa shi. Komin arhar magani, in aka sha ba a warke ba, to ya zama tsada. Sannan ina yin gargaɗi ga 'yan maganin da suke zuwa wannan cibiya, wato wajena, suke sarar maganin HIV da na sikila, domin a cikin magungunanmu akwai na ruwa, akwai kuma na gari. Na ruwan suna ƙara masa ruwa ne, su ƙara masa yawa, su rage masa ƙarfi, su baiwa mutum. Shi kuwa na garin suna yi masa algus, su ƙara masa yawa, sai su rage farahi ƙasa da yadda muke bayarwa, suke baiwa jama'a. Duk maganin da aka karɓa a hannunmu aka yi masa irin wannan algus, to jama'a su sani ba fa zai musu amfani ba. Idan mutum yana tantama kuma ya gwada ya gani. Kuma wannan maganin na HIV, ko mun ƙarancin shekaru na mutum zai iya amfani da shi. Namiji ko mace, ko mun yawancin shekarunsa, idan ya sha maganin, cutar tarihi take komawa a jikinsa. In dai na bai mutum maganin HIV a ƙarƙashin wannan cibiya ta Almubaraka, da yardar Allah korar cutar yake da gaggawa ta zama tarihi. Maganin yana da ƙarfi, yakan kawar da cutar da gaggawa take a jikin mai ita da yardar Allah. Cutar sikila, kariya ko normal, wannan shine maganinta. Sikilar da take sa a ƙara wa mutum jini ko ruwa, cikin hukuncin Allah in ya sha wannan an daina masa shi. Mutanen Nijar suna ce mata cutar emasi. Wannan yana ƙone cutar emasi da gaggawa da yardar Allah. Duk budo ɗaya 5,000 ne, ma'ana wannan 'yar jarka da na ɗaga 5,000 ce. Akwai ta manya, akwai ta yara, amma ƙarfin sikilar a jikin mara lafiya, idan ya faɗa mana, takan sa ya sha robar maganin sama da ɗaya. Maganin yana da ɗanɗano mai daɗi kamar da zuma a ciki, ba shi da zartsi ko bori ko ɗaci. Malama Zainab, ya ɗanɗanonsa yake?
A gaskiya wannan magani ba shi da tsartse ko baure, ba shi da ɗaci. Kai, a taƙaice ma wannan magani yana da daɗin ɗanɗano kamar zuma.
Masu neman babbar cibiyarmu, muna a jihar Kano, Gabasawa Local Government, gari na Karmami.
Mazaunan ƙasar Ghana za ku samu wannan cibiya a Kumasi Roundabout. Sannan a babban birnin tarayya Abuja,
za a same mu a Area 1 Afu cikin Resettlement. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar.
Mazauna jihar Borno
za su same mu a Gwange layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska. Muna aiki duk ranar Litinin da kuma Talata.
Ina mazauna jihar Bauchi?
Za su same mu a garin Azare. Muna aiki duk ranar Laraba da kuma Alhamis.
Ina mazauna jihar Gombe?
Za su same mu a garin Billiri, unguwar Fushiya. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar shi ma.
To masha Allahu, wannan wata baiwa Allah ta ce, Mariya Abdulkadir ta ce, ina so kuma ina nishaɗantuwa da kuma ƙaruwa da shirin nan. Shawara ta ɗaya ita ce matan da suke cikin shirin su yi ƙoƙari su riƙa kyautata shigarsu In aka yi haka, lallai za a sake tarbiyyantar da al'umma, mata musulmai da waɗanda ma ba musulmai ba, wajen kyautata shigarsu da rufe tsaraici kamar yadda addini ya umarta. To kun ga wannan ita ma shawara ta bayar, ba tambaya ba, amma tunda abin yana da muhimmanci kuma ta ce mata waɗanda musulmai da kuma waɗanda ba musulmai ba za su ƙara tarbiyya, to kaga abu ne wanda ya kamata a karanto saboda muhimmancinsa. Sai tambaya ta biyu ya ce, ni dai tambaya ta anan shine, su Honorable ba dan Allah suka kira Umar Hashim ba, saboda su ɗana mai tarko ne. To a Allah hakika wannan bawan Allah da kai wannan tambaya, shi Umar Hashim a cikin fim ɗin kaga bai sani ba, bai san cewa an kira shi ne domin a ɗana masa tarko ba. Ya yi ne saboda ya je shi burin sai ya taimaka ma al'umma. Kuma kamar yadda kowa ya sani, duk duniya ma idan ba a siyasa to ba za a iya yin taimako yadda ya kamata ba, duk da dai shi ɗan adam Allah ne kaɗai yake iya masa. To amma idan akwai siyasa, ana siyasa a ciki, za ka samu cewa gwamnati ita ce siyasa, akwai shugaban ƙasa, akwai ɗan majalisa dattawa, akwai ɗan majalisar jiha, akwai na federal da sauransu. To idan ana cikin siyasa ana samu daga revenue ɗin ƙasa ana ba wa mutane, to abin zai sauƙi, ba kamar yadda mutum shi kaɗai zai riƙa yin taimako ba. To lallai siyasa tana da matuƙar tasiri a cikin al'umma. Kai ma idan kana da dama ya kamata ka shiga siyasa domin a dama da kai. Na gode. To masha Allahu, ga wani bawan Allah shi kuma ya ce, mai yasa yayin da Jibrin ya dawo daga wajen 'yan fashi ko kuma 'yan ɗauka 'yan garkuwa da mutane, mai yasa bai wuce gidansu ba, kawai sai ya tafi wurin Umar Hashim? A Allah gafarta malam, lokacin da aka ɗauki ainihin Jibrin aka tafi da shi, 'yan garkuwa da mutane suka ɗauke suka tafi da shi, wa ya fara kira? Na kowa ya fara kira, saboda na kowa ne yake da nambarsa. Daga nan sai labari ya fasu har Umar Hashim ya ji, suka fara magana da Umar Hashim, saboda ba a san mahaifiyarsa ba, ba a san 'yan uwansa ba, tare da Umar Hashim aka san shi, tare da 'yan ma'aikata aka san shi. Saboda haka idan ya dawo daga wurin 'yan garkuwa bai je gida ba, ya zo gurin su Umar Hashim, ai bai laifi ba. Wannan shine dama abin da ya kamata yi, tunda da su ake magana, domin hankalinmu ma ya kwanta, ya kamata ya fara zuwa gurin mu ma kafin ya je gida. Kuma bayan daga nan ai ya je gidan ko? To wannan kenan. A nan kuma suka yi Raji Basiru ya ce ana tunanin Umar Hashim shine asalin ɗan gidan Matawalle. To abin da zan faɗa a nan gurin shine, na san duk tambayar da duk lokacin da za mu yi interview sai an min irin wannan tambayar, kuma zan ci gaba da faɗa don mutane kansu ya waye. Shi Umar, shi ɗan gidan Aliyu, ɗan gidan Matawalle, tun da labari har yanzu bai nuna mana Umar Hashim bane ba, za mu iya cewa kai tsaye Umar Hashim ne ɗan gidan Matawalle ba, sai abin da labari ya kawo mana, tunda ba muke rubuta labarin nan ba, marubutan nan daban, ka gane? So saboda haka ba za mu iya cewa kai tsaye Umar Hashim shine ɗan gidan mai girma Matawalle ba, amma dai ku ci gaba da bibiyar mu a wannan shiri na Izzar So takun farko, insha Allah komai zai bayyana, za a warware muku komai. Nagode.
Wannan babban nasara ce wacce cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta samu a Ivory Coast, Cote d'Ivoire, Libya da ma jamhuriyar Niger cikin Duso, Kamaru, Chad har ma da gidanan Najeriya. Dukkanin muna da manyan-manyan rassa insha Allah. Ga masu fama da matsala na kankancewan gaba, akwai waɗanda Ubangiji Allah haka ya yi su. Bai wuce tsawon yatsa ƙarami, wasu kuma daga baya suka samu waɗannan matsalolin nan. Wasu kuma matsala ce ta sanyi na infection tare da matsala na basir da ma istimina'i ta ja musu. Mu sani istimina'i tana da illa sosai ga lafiyarmu, domin takan ja matsala na tattarewar fata, kankancewan gaba tare da sauri na inzali. Istimina'i tana ja matsala na loss of brain circulatory system, yawaita yin mantuwa, yawaita yin rama tare da matsaloli masu yawan gaske. Kuma duk akwai magungunan su a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center.
Wannan shine account namu na kamfani. Dukkanin account number da ka gani ba ta Shifa'un Islamic Medicine Center ba, to ba tamu bane ba, don haka a kiyaye. Ina masu fama da matsala na sanyi na infection, sanyi na kashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba. Sannan cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta kawo muku ingantaccen magani wanda zai magance matsala na rashin kuzari, ƙarancin ƙwayan halitta tare da sauri na inzali. Ina masu fama da matsalar hepatitis, wato ciwon hanta. Ciwon hanta yana da illa sosai ga lafiyarmu, domin akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma crisis. Ita kuma crisis ita take bin jini da ma dukkanin family, sai wanda Ubangiji Allah ya kare. Ubangiji Allah ya kare mu ga baki ɗayan mu. Ga masu fama da matsala na HIV, mutane da dama suna cewa babu maganinta. Ku sani, mutane da dama sun zo sun karɓi maganin ciwon HIV a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center, kuma sun warke a cikin sati 2 garanti. Ina masu fama da matsala na iska, sihiri ko kuma sammu. Muna da sirrika masu tarin yawa, ku dai ku tuntuɓe mu. Mutane Ivory Coast cikin Cote d'Ivoire, za ku same mu a Abidjan. A Libya kuma muna nan a Misrata da kuma Tripoli. Sannan a jamhuriyar Nijar muna nan a cikin Duso. A Kamaru muna Duwala, a Chad kuma muna nan a Jamaina. A jihar Maiduguri, Borno State, za ku same mu a gaba da gadon Lagos Street kafin Junction in Lagos House cikin Rahama Plaza a shago mai namba B8. Sannan a jihar Kano muna nan a Maidile ta Sabuwar Gandu kafin kwanar gidan kaji a cikin Uwar Sauro Plaza a shago mai namba B6. A jihar Adamawa Mubi za ku same mu a babban hanyar Ahmadu Bello a gaba da Zenith Bank kusa da AA Boka a saman bene El Hussein Multipurpose Hall a shago mai namba B2. Mutanen Taraba Jalingo, za ku same mu a kusa da masallacin Juma'a na tashar Road Block a cikin AA Rano Plaza a saman bene. Sannan cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center muna tura maganinmu a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Wannan kuma ya ce, ni dai dan Allah tambaya ta nan ita ce, ina maganar auren Umar Hashim da Hajiya Nafisa? Ina ta kwana? Dan ni a ganina babu wanda ya dace da ita, babu wanda ya dace da shi ya aure ta sai Umar Hashim, kuma ya hukunta ta. An yi maganar nan a baya fa, amma har yanzu mun ji shiru. To bayan Allah, abinda ka manta shine lokacin da Hajiya Nafisa ta ce tana buƙatar Umar Hashim, ta tsere shi a matsayin wanda za ta aura, kar ka manta bayan ya fito waje ta biyo shi ne ta ce a ƙarƙashin wannan maganar da ta yi akwai manufa. To shi kuma kar ku manta, Umar Hashim kullum cikin addu'a yake, kullum cikin kariya, kullum cikin neman kariyar Allah yake yi. Shi yasa burin ta wannan ɗin bai cika ba. Shi yasa ga har yanzu ba yi magana auren ba, saboda dagewa da azkar da roƙon Allah da tawassali da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da yake a kodayaushe. Wannan dalilin shine yasa har yanzu kaga maganar ma ta lalace, saboda ta ce akwai wata manufa a ƙasa. To wannan shine dalili. Nagode. To masha Allah, shi wannan bawan Allah ba tambaya yayi ba, duk da dai na ga user aka sa ba babu suna. Yace masha Allah, mu dai ko wuya ko daɗi muna tare da Izzar So, kuma muna alfahari da shi a matsayin mu na musulmai. Alhamdulillah, Allah ya ƙara muku basira, Allah ya ji kan Nura Mustapha waye, Allah ya sa yana cikin rahamar Ubangiji. Muna nan muna jiran Izzar So takun farko kamar yadda kuka ce yanzu kuka fara Izzar So, to mu ma yanzu muka fara kalla. Allah ya yi muku albarka tare da mu baki ɗaya. Allahumma amin. Allah ya saka da alkhairi da wannan addu'a da kai mana, kuma kai ma yanda kai mana fatan alkhairi muna roƙon Allah kama Allah tabbatar da alkhairi a kankin kanka da zuri'arka da duk wani wanda yake musulmin duniya ma baki ɗaya. Muna godiya. To ga wani bawan Allah shi ma ya ce ko mace ce ko namiji ne ba zan iya ganewa ba tunda user kawai aka saka. Da Allah ni ma ga tawa tambayar, ina so na ji amsar ta a karo na huɗu. Ya maganar auren Habiba da Alhaji Matawalle? To ai kamar abin da kuka sani ne, ita Hajiya Habiba tsohuwar matar mai girma Matawalle ce, kuma ziyara ta kawo ta samu cakwakiya iya cakwakiya a cikin gidan. Dalilin da ya sa haka kuma ya ɗauki Hajara ya saka ta a cikin ma'aikata tana aiki, shi sa har yanzu ba su samu sun koma gida ba. Kuma har yanzu fa a cikin fim ɗin Izzar So Habiba fa har yanzu ba ta wuce kwana 10 ba, a idan kuna bibiyan mu yanda ya kamata kenan. Saboda haka da yiwuwar ta koma gidan mai girma Matawalle ko kuma ba ta koma gidan Matawalle ba, wannan dai ku ci gaba da bibiyan mu a cikin Izzar So takun farko Tun daga episode 1 har zuwa abin da ya sauka, za ku gani, za kuma ku tabbatar insha Allah. Muna godiya da irin wannan tambayoyi da kuke mana manya-manya haka, gunduma-gunduma. Dama mun ƙirƙiri wannan shiri ne domin mu riƙa fitar ma wasu da mutane wasu abubuwa da suka shige musu duhu a cikin wannan shiri namu na Izzar So. Tun daga Izzar So muka dawo Izzar So Sabon Salo, yanzu kuma muna cikin Izzar So Takun Farko. Tun daga na ɗaya har zuwa abin da ya sawwaka za mu kawo muku shi insha Allahu. Muna godiya da addu'o'i da ake mana. Sauran mutane ga su nan suna taiwa mana addu'o'i akan shi wannan fim ɗin namu da sauransu. Su ma kuma muna musu fatan alkhairi da fatan yadda kuke bibiyar mu, ku ci gaba da bibiyar mu a koda yaushe. Sannan ku je kan YouTube channel, ku yi searching ɗin Bakori TV, za ku ganta mai adadin subscriber 1,150,000 da wani abu a sama. Ita kaɗai ce a Bakori TV da ake kallon Izzar So tun daga na farko har zuwa Izzar So Sabon Salo har zuwa wannan Izzar So Takun Farko, duk a cikin wannan tasha ta Bakori TV mai adadin subscriber 1,100,000 da wani abu a sama. Ita ce kaɗai ake kallon Izzar So da ma wasu shirye-shiryen a wannan kamfani na namu na Bakori Entertainment a cikin Bakori TV. Muna godiya, muna godiya. Allah ya ban mu tare, domin duk abin da muke yi don ku muke yi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Naku Umar Hashim a koda yaushe.